Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan shiri namu na kimiyya da fasahar zamantakewar aure, a wannan darasi za mu tattauna akan siffofin irin matar da ya kamata mutum ya aura. Su da yawa masu neman aure, kowa akwai abin da yake so, kowa akwai abin da yake muradi, kuma kowa akwai abin da ya ja hankalinsa har yake son waccan matar ko yake son ya aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mafi yawa masu neman aure ba sa fita daga abu huɗu: da masu neman kyau, akwai masu kyau kuma; da masu neman kuɗi, akwai masu kuɗi ko 'ya'yan masu kuɗi kuma; da masu neman 'yan asali, 'ya'yan masu sarauta ko 'ya'yan manya ko 'ya'yan masu mulki ko 'ya'yan masu kuɗi, akwai su suma; da ko masu neman masu addini, akwai su. Waɗannan siffofi guda huɗu za a iya samun su a mace ɗaya. Ita kaɗai ɗin mai kyau ce, ita kaɗai ɗin mai kuɗi ce, ita kaɗai ɗin mai asali ce ko mai hasabu. Hasabu ana fassara shi da ta zama ita ma akan kanta tana da zurfin ilimi, ko kuma 'yar wane jikan wane ce, kuma tana da addinin. Duk matar da ta haɗa siffofin nan guda huɗu, za ga kowa yana santa, domin in kyau ne ga kyan, in kuɗi ne ga kuɗin, in addini ne ga addinin, in kuma tarbiyya ce ga tarbiyya, sannan kuma in ma yan wane jikan wane kake so, ita ma yan wane jikan wane ce. Wata a cikin hudun nan uku take da shi: tana da kyau, tana da kuɗi, tana da asali, yan manya ce, amma ba addini. Wata kuma a cikin ukun hudun nan biyu take da shi: tana da kyau, tana da addini. Wata tana da kuɗi, tana da kyau. Wata tana da addini, tana da kyau. Wata tana da asali, tana da kyau. Shi addinin shine sinadarin, kamar shine gishirin. Ko me kake so a cikin wannan ya zama addinin akwai shi: kyau da addini, kyau da kuɗi, kyau da addini, addini da kuɗi, addini da asali, addini da addini. Wato a cikin hudun nan ya zama addini shine yake jagoranta. In tana da addini, to tana da kyau kuma. Kaga ta haɗa abu biyu: tana da addini kuma tana da kuɗi, ta haɗa abu biyu. Tana da addini kuma yan wane jikan wane ce, ta haɗa abu biyu. To amma kuɗi kawai gare ta ba addini, ko kyau gare ta ba addini, ko yan wane jikan wane ce amma ba addini, ko ita wance ce likita ce, injiniya ce, alƙali ce, wata babba ce da ta yi karatu, watakila ta kai matsayin PhD, amma ba addini. To wannan addinin shine sinadarin ingancin mace, saboda zama ake mai tsawo. Aure ana yin sa ne da niyyar dindindin. Tunda kuwa za a zauna dindindin, to bai kamata duk abin da zai zama matsala a kiyaye shi. Kyau zai ƙare, kuɗi za su ƙare. Yau wani jikan wani, in babanta sarauta ne, za a iya tuɓe shi ko ya zama ya rasu an naɗa wani. Yanzu ita 'yar tsohon sarki ce. In shugaban ƙasa ne, za ta iya zama 'yar tsohon shugaban ƙasa. Idan 'yar gwamna ce, za ta iya zama 'yar tsohon gwamna. In 'yar tsohon wane ne, tsohon darakta, komai akwai tsohonsa, za ta iya wannan abin zai iya karewa. In ita ma ita ce kyau ne, in ta shekaru ta yamushe, kyan tafiya zai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ka ka auri mace mai kyau ba, bai hana ka ka auri mace mai kuɗi ba, bai hana ka auri mace mai asali ko mai daraja ba, amma kuma a zama akwai addini. Saboda in tafiya ta tafiya, addini ne yake ragewa. Sannan addini nan shi zai kare mace ba za ta yi shirka ba, shi zai kare mace ba za ta yi zina ba, ba za ta ci amana aure ba. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan shiri namu na kimiyya da fasahar zamantakewar aure, a wannan darasi za mu tattauna akan siffofin irin matar da ya kamata mutum ya aura. Su da yawa masu neman aure, kowa akwai abin da yake so, kowa akwai abin da yake muradi, kuma kowa akwai abin da ya ja hankalinsa har yake son waccan matar ko yake son ya aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mafi yawa masu neman aure.